Dukiyarsa ta koma hannunsu, ba wata barazana tare da ni, ina hurri ɗa dalik da haka na musulunta. To sai kuma Annabi alaihi salam ya yabe shi, ya yabi irin ɗabi'un, sai ce haddasa ni fa saddaqani, ya yi magana da ni ya gaskata, gaskiya ya gaya mun, wa wa'adani fa wafali, yi min alƙawari kuma ya cika duk abin da ya faɗa. Annabi sai ya yi, sai ya ce su ci gaba da zaman su, shikenan suka zauna. To sai Nana Ruqayyatu radiyallahu anha, ita ma Annabi alaihi salatu wassalam ya aura mata sai na Usman radiyallahu anhu. Yana cikin mu'amala mai kyau ta zaɓa mata miji. Shi kuma daga cikin ɗabi'unsa wadda tafi kowace hulqul haya, shine ɗabi'ar kunya. Duk abin da kake nema na alheri yana fitowa daga kunya ne. To Allah ya hore masa kiyanin sayin kunya ce. Annabi alaihi salatu wassalam yana son sa sosai, Annabi alaihi salam yana girmama shi, sannan ya yi masa albashir da aljanna. Lokacin da Nana Ruqayya radiyallahu anha ta rasu, to sai ya aura masa kuma yar uwarta, wato Ummu Kulsum. Ita ma Nana Ummu Kulsum din a hannunsa ta rasu. To sai Nana Fadima radiyallahu anha, ita ma Annabi alaihi salam ya aura wa ɗan ammansa, wato ɗan bafansa Ali ibn Abi Talibin radiyallahu anhu, ya aura masa ita. Shine farkon wanda ya fara ba da gaskiya da Annabi alaihi salam a cikin ƙananan yara. Sannan ya rayu ne a ƙarƙashin kulawar Annabi alaihi salam tun kafin musulunci. Sannan bai guce ba tare da Annabi alaihi salam har Allah ya aiko Annabi alaihi salatu wassalam ga musulunci, kuma ya karɓi musulunci. Yana son Annabi alaihi salam, sannan Annabi yana son sa, yana kusanta shi gare shi, sannan ya masa albashir da aljanna. To Annabi alaihi salatu wassalamu bayan zaɓa musu mazaje na gari da yi, to kuma ga wata mu'amalar da yake musu sallallahu alaihi wasallam ridwanullahi alaihinna, ita ce shawara. Yana yin shawara da 'ya'yayensa nata mata wajen idan zai aura musu mazajen, yakan ba su shawara, zan yi kaza. To su kuma da suka ga zaɓen nagari ne ba sa ja, kawai shi kenan. Adayi ibn Abi Rabah yana cewa da yanda sai na Ali radiyallahu anhu ya nemi auren na Fadima, to manzo Allah sama ya ce da ita, inna aliyan qad zakaraki, Ali ya faɗi, an ja ambaci sunanki kawai sai fatta haka. To fa sakatat, sai ta yi shiru tunda budurwa ce. In ta yi shiru ce daman yadda ne. Fa kharaja fa zawwaja, sai aura masa ita. Saboda haka Annabi mai tsira da wancan Allah ya yadda cewa shirin ya mace wadda bata yi aure ba yadda ce. Shi yasa yake cewa la tunkahul bikiru hatta tusta azana, ba aure da ita sai an nemi izinin ta, amma izinu ha sumatuha, izinin shine ta yi shiru kawai. Sai suka ce Rasulullahi kaifa izinuha? Sai ce in sakatat aw an taskuta, in ta yi shiru shikenan ta ba da izini. To sannan daga cikin abin da Annabi alaihi salatu wassalam ya yi musu bayan shawara shine baya tsaurarawa a wajen sadaki. A ce an ba da sadaki mai tsada, an kashe kuɗi mai yawa, to bayan wannan. Annabi alaihi salam ya aurar da 'ya'yansa mata ne a bisa sadaki da ake mai sauƙi ba mai nauyi ba. Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu ma yana cewa sai na Ali yana cewa ta zawace Fadima radiyallahu anha, na auri na Fadima radiyallahu anha. Sai ya ce ya Rasulullahi, to gaya min abin da zan bayar. Sai ce adi ha shay'an, ba ta koman kankanta abu. Sai ce ma indi min shay, ba ni da wani abu. Sai ce aina dur'ukul hadamiya, ina silkenka wadda ake wa kirari da hadamiya? Sai ce gata. Sai ce to shikenan, ba da ita ta zama shine wannan silken ya zama shine ya sadakinta. To wannan ya nuna cewa yin sauƙi a sadaki yana daga cikin albarkar 'ya'ya mata. Sauƙaƙa tsaurara sadaki yana rage darajar aure da kuma albarkarsa. To sai wani matakin kuma na Annabi alaihi salam na uku shine yanda yake shirya wa 'ya'yan nasa abin da za a kai su gidan miji da shi. Annabi alaihi salatu wassalamu lokacin da ya aura wa Sayyidina Ali radiyallahu anhu ita na Fadima radiyallahu anha, sai ya aika mata da wato katifa, ya ce khamila.
Da kuma fulo, shi kuma duk na fata, kuma an yi masa cushe da zarbar dabino. Sannan warahayaini, da kuma dutsen niƙa guda biyu, wasiƙa da kuma salka, wajarrataini, da kuma randuna guda biyu. To wannan shine abin da Annabi alaihi mata, shine kayan ɗakin yarsa na Fadima radiyallahu anha. Kuma da aka tashi walima, daman kan raƙumi aka samu, aka yanka, aka gyara, aka yi. To an ba mutum kun sun fi 300 wanda suka ci wannan walimar. Sannan kuma ya ce duk matansa gaba ɗaya sauran kowacce a bata ta ci ta ba wanda take so, kuma wannan kai guda ɗaya sai da ya isa. To wannan shine abin da Annabi alaihi salatu wassalam ya yi. To malamai suka ce abin da za mu fahimta a cikin wannan da fa'idar da za mu samu shine ana son sauƙi a cikin sha'anin aure. Sannan duk abin da za ya zama gwargwadon iko. Kar a kallafa wa miji ko a kallafa wa dangin mace sama da abin da za su iya a wajen gyaran ɗaki ko kuma kai mata kayan ɗaki. Annabi alaihi salam yana so a kawo kaya na gidan aljanna in dai Allah ne zai yi wannan. In yana so 'yan matan aljanna su zo su taya ta biki za su yi, amma bai yi haka ba saboda ɗora al'ummarsa akan hanya ta daidai. Sannan Annabi mai tsira da mace ya tanadar mata ɗaki khalfa baiti ummil mu'minina Aisha radiyallahu anha min jihati shimal. Ya zaba mata daga arewa da ɗakin na Aisha, ya zaba mata hujira ɗaki kusa da daidai da babu Jibril. To a nan aka yi mata ɗaki, a nan take zaune. Annabi alaihi salatu wassalamu yana zuwa lokaci lokaci ya gaisa da ita, in ya tafiya in ya dawo yakan biya ta gidan ya duba lafiyar ta sannan ya shiga nasa gidan. Ya ce to daga cikin wani fa'ida da za a samu shine yana da kyau uban ya mace ya taimaka a wajen wato nauye-nauyen auren, kai ya ce zai bar wa mijin kawai gabaki ɗaya, shi ma ya taimaka yi. To wannan ƙasar tamu mafi yawan an zo aure ka san ɓangaren mata su suke kan jiki kan ƙarfi su zuba kayan ɗaki su waye, wanda a ƙa'ida shi namiji shine zai zuba kayan ɗakinsa dan gidansa ne, amma a nan sai ba da gayan ɗaki, ita kuma mata su za su yi ta fama. To in kuma aka zo za a yi magana aure ya tsada, sai ga maza ne suke ta magana a sauƙaƙa sadaki, amma ba sa magana kuma a daina kayan ɗaki mai tsada su ake musu. Saboda haka a nan akwai darasi da ya kamata mu lura da shi wajen ana so komai dinga zama daidai. To shi an ce mafi yawan saurayi in yi aure wataƙila ma bai samu, ba shi da aikin yi cikakke, wataƙila ɗan abin da yake samu bai taka kara ya karya ba, yana buƙatar taimako. Don haka ake son ɓangaren ita matar ta zama su ma sun taimaka, wanda zaman auren zai zama ya tafi daidai ba tare da an sami matsaloli ba. To sai wani abin lura da shi dangane da abin da Annabi alaihi salam ya yi shine ya yi walima, amma walima ba tare da abu mai tsada ba. Shine kamar yadda na faɗa ɗazu, an samo kan raƙumi an gyara shi an yi komai kuma an yi walima an ba kowa ya ci. To Annabi alaihi salamu wato yana cewa la budda lil irsi min walimatin, ba makawa in dai an zo biki to ai walima. To sai Sa'ad ya ce alayya kabshin, ni zan ba da rago. Wane ya ce ni ina da kaza, wane ya ce ina da kaza, wane ya ce ina da kaza. Dukkaninsu musamman 'ya'yan zuri'ar Abu Abdulmuttalibi duk sun ba da gudunmawa daban-daban a littattafan sira, wanda kowa ya ba da tasa gudunmawar wadda aka yi walima mai yawa. To sai addu'a kuma da iwa na Fadima radiyallahu anha da kuma mijinta. To da aka zo bayan an tare sai ce da shi kakkai komai sai ka zo ka same ni. Da Annabi alaihi salam ya zo, da Sina Ali ya zo, sai Annabi sai ce a kawo masa ruwa. Da aka kawo masa ruwa sai ya alola da shi. Bayan ya gama alola da ruwan, wannan ragowar ruwan sai ya kwarara wa sai na Ali shi kwara masa. Sai ce Allahumma barik fihima wa barik lahuma fi bina'ihima. Shikenan addu'ar da ya musu je su tare. To an ce ana son yin addu'a ta yin albarka lokacin aure.
Sannan ya yi kiran wato Abdurrahman bin Aufin radiyallahu anhu, shi ma ya yi masa addu'a, ya ce ana barakallahu laka, Allah ya albarka gare ka auren da ka yi. To wannan shi ma darasi ne daga cikin abin da Annabi alaihi salam ya yi ta'amuli da 'ya'yansa. To sai wani abin lura dangane da mu'amala Annabi alaihi salam da 'ya'yansa shine kulawa da su bayan kuma an yi aure. Suna.